Farashin shi alhamdulillah gaskiya daidai.
Bai ƙaru ba?
Bai ƙaru ba, daidai da gwamnati.
Sun buɗe suna sai da man akan ₦200 da ₦20 ko da ₦10. Sannan 'yan bumburutu kawai suke zuba ma mai ɗin, ba wai masu abin hawa ba.
Zan iya cewa mai dai ya fara samu a gari, amma akwai ran da nake ga sanda na kusan awa 3 a layin man nan muna bin layi.
A barka da warhaka.
Yawa, barka ka dai.
Ko za mu so mu san sunanka?
Eh, sunana Gambo.
Malam Gambo. A mun ganka a cikin layin mai. Ya abin yake?
Eh to, wannan layin mai akalla an samu kusan sati ko kwana 10 a nan Kaduna ana cikin yin shi. Eh, farashin shi alhamdulillah gaskiya daidai.
Bai ƙaru ba?
Bai ƙaru ba, daidai da gwamnati.
Barka da warhaka.
Yawa, barka da Sunana Salisu Abdurrahman.
Za mu iya sanin sunanka? Malam Salisu Abdurrahman, me kake a nan?
Layin mai.
A ka kai kaman awa nawa kana bin layin man nan?
Eh to, gaskiya alhamdulillah yanzu duka da zuwa na yanzu haka ban wuce minti 10 ba.
Haka ne.
Amma kuma gashi da ikon Allah mun kusa ƙarasawa cikin gidan mai ɗin.
Haka ne.
Amma wasu wuraren za ka samu gashi sun buɗe suna sai da man akan ₦200 da ₦20 ko da ₦10. Sannan 'yan bumburutu kawai suke zuba ma mai ɗin, ba wai masu abin hawa ba.
Amma a nan gidan man abin nan ya ƙaru ne? Kuɗin ya ƙaru ne?
Eh, gidan mai kuɗi ya ƙaru tunda lita 200 da ₦20. Na siya a Shades na hayar Rigasa 200 da ₦20. Sannan kuma in ka je bakin kan famfon za su ce sai ka ba su wani abu.
Kuma
Eh, ƙwarai da nan ƙwarai kuwa.
Haka dai, sannu.
Ya aiki?
Aiki da godiya.
Baba, mun ganka a nan layi mai, me ya faru?
To, abin da ya faru maganar matsalar mai ne, amma yanzu alhamdulillah tun daga har gashi mu a gani aya sha aya tafiya, amma a gaskiya jama'a sun sha wuya. Yawwa, game da matsalar mai.
Haka ne. Farashin man ya ƙaru ne, baba?
To, farashin mai in dai ba wannan gidan man ba, in ka je ka ba da cin hanci, in ka je gate sai ka ba su cin hanci, haka kuma in ka je gindin tankin ma sai ka ba su cin hanci. In ba wannan gidan mai, duk mai inda yake nan ƙarya suke yi wallahi, sai ka ba su cin hanci.
Sa'annan su baka man?
Sa'annan su baka man.
Kuma siya za ka yi fa?
Kuma eh, saye za ka yi, kuma galan har 2,600 ban sai galan.
Ya barka da warhaka.
Ya barka ka
Ko malami zai gaya mana sunan shi?
Sunana Muhammadu Rabiu.
Malam Muhammadu Rabiu, mun ganka a layi mai, me ya faru?
To, wallahi na zo in sha mai ne wallahi. Yau kusan kwana 2 ma ni ban sha mai gidan mai ba wallahi. Sai dai in sha black market.
Kwana 2 kai a layi?
Ya, ran nan dai gaskiya na kwana wallahi. Na je rana wallahi kwana ne, ga sauro ga mai dai yana ta cizo na wallahi, kuma sai daga ƙarshe aka ce mana sai 11 za a ba mu mai. Muka jira har ƙarfe 11 wallahi ba mu samu wannan ba, sai dai muka kwana nan ba mu samu man ba.
Subhanallah. Farashin man ya ƙaru ne?
A gaskiya ya ƙaru. Don gaskiya wasu gidajen man ma 250 ake sayar mana su.
A wasu sukan ce wai idan kuka je bakin famfo, in misali yanzu za ku bayar banda kuɗin da za ku saya, kuma sai kun dan ba da wani abu, da gaske ne?
Eh to, gaskiya ni dai ban da tabbacin haka, saboda ni dai ba a taba haka, bai taba faruwa gare ni ba.
Haka.
Mun gode Allah.
Ko malamin zai ga mana sunan shi?
Ahmed Shehu.
Malam Ahmad Shehu, mun ganka a nan layi mai, me ya faru?
A to, ba mai a garin yallaɓai.
Kamar yau, kamar awa nawa kake ɗauka kafin a samu man?
To yanzu dai gaskiya da sauƙi don saboda ban daɗe ba.
Haka ne.
Ban daɗe ba gaskiya.
Farashin man ya ƙaru ne?
Bai ƙaru ba. Bai ƙaru ba, amma dai akwai layi gaskiya. Don ni rabona da in sai mai ma irin wannan na daɗe. Tun da aka fara wannan abun. Ina sayan black market ne.
Kamar ya kai nawa shi black market ɗin?
Black market na sayi 2,000, na sayi 2,500. Na sayi 1,800 galan.
Haka ne. To daga ƙarshe me shawaran ka ga gwamnati akan wannan matsala?
To shawara na kan gaskiya a ɗau mataki ga wanda suke irin wannan abun. Don mu ba ma jin daɗi tsakanin da Allah.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne sosai.
Ka san wannan abun ba mu ɗaya ke shahuwa ba, kowa da kowa ne, masu hawa da mu da ke tuƙi.
Haka ne.
Duka yana shahuwan mu.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To shi yasa muke roƙo ga gwamnati da Allah don Annabi a yi haƙuri a ɗan taimaka muna.
Barka da warhaka.
A barka da rana.
Ko malamin zai ga mana sunan shi?
A sunana Muhammad Bashir.
Malam Muhammad Bashir. Na ganka a da me ya faru?
Eh, layin mai muke bi saboda babu mai yanzu.
Kamar kwana nawa yanzu kenan da zuwan ka layin mai?
A ni dai yau na zo.
Yau ka zo.
Eh.
Ka kai kamar awa nawa?
Na yi kamar awa minti 30 dai da zuwa na yanzu.
Haka ne.
Gashi har na kusa kaiwa bakin gidan mai.
Haka ne.
Saboda layin gidan man nan yana da tsari mai kyau ne, ba hayaniya, babu komai. In dai ka bi layi ka haƙura, to za ka samu mai insha Allah.
Amma farashin man ya ƙaru ne ko kuma yana
A farashin mai bai ƙaru ba, har yanzu yana 165.
Haka ne. To daga ƙarshe wani irin kira aka yi ma gwamnati akan wannan?
Eh, to ina gaya gwamnati dai, ina kira gwamnati da su dage su yi ƙoƙari, saboda gwamnati nan tana ƙoƙari iyakacin bakin ƙoƙarinta. Akwai ko mutane wanda su ba Najeriya ce a gaban su ba, su abin da za su samu aljihun su suka damu da shi. Duk wannan wahala da ake nema a samu, gwamnati tana da ɗan haƙƙi a ciki. Haka mutane ma kuma ya kamata su yi haƙuri su dage saboda halin da ake ciki, su tausaya bayan Allah. Ko ba gaskiya ba, a sassauta duk inda aka samu sauƙi yaƙi, saboda yanzu kaje wani gidan mu a ce ma 190, 200 lita, kaga ai gwamnati bata ƙara kuɗin mai ba. Saboda haka mutane kuma suna nan suna ta son sa mutane cikin wani hali wanda babu gaira ba dalili. So to alhamdulillah. To amin.
Ya barka da warhaka.
Ya barka da
Za mu iya mu san sunanka?
Eh, sunana Muhammad.
Malam Muhammad.
Na'am.
Mun ganka a nan layin mai, me ke faruwa?
Eh to, mun dai waye gari dai muka ga mu ma dai alaman mai yana so ya karanci a ƙasa, zan ce ko a nan state ɗin ne ban sani ba dai gaskiya. Amma dai bisa duk alamu ba mai ne. Shi yasa mutane in ka je gidajen mai za ka gani a rufe, so kowa yana ƙoƙari ya samu a inda zai iya samu a gidan mai.
Haka ne. Yanzu kaman ka kai kaman awa nawa yanzu a haka da bin layin man nan?
Eh to, gaskiya da bin layin nan dai kaman yanzu dai a yau zan iya cewa mai dai ya fara samu a gari. Amma akwai ran da nake ga sanda na kusan awa 3 a layin man nan muna bin layi wallahi.
Haka ne. Farashin ya ƙaru ne?
Eh, farashi bai ƙaru ba, amma a wajen dai wayanda suke sayarwa a bakin titi gefe dai akan sai gala har kusan 2,500. Haka abin yake. To masha Allah, na gode.